Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan dan uwa da lambar ƙasar Benin ya yi tambaya mai muhimmanci. Yana tambaya akan mutanen da suke ganin mahaukaci yana tafiya yana karatun Alkur'ani akan hanya ko wani abu irin wannan, sai su ce wai Alkur'ani ne ya taba shi, taɓin Alkur'ani ne, ma'ana Alkur'ani ne ya haukata shi ko karatun Alkur'ani ne ya haukata shi. To shine yake tambaya akan faɗar wannan daidai ne ko kuma akwai kuskure a cikin wannan. To amsa akan wannan, akwai kuskure, kuskuren ma babba, akwai babban kuskure a cikin wannan, cewa Alkur'ani ya taba mutum ko ya haukata mutum. Alkur'ani baya haukata mutum. Hatta masu yin yasin a ce ayi wa mutum yasin mai kaza, yasin ta kama shi, duka wannan sharri ne na 'yan tsibbo, kuma sharri ne na makiya musulunci. Yasin ba ta taba mutum, tsafi ne suke yi, tsafi ne suke yi, sai su hada da suratu Yasin su yi tsafin, sai wannan tsafin ya cutar da mutum, ba yasin din ba. Ita yasin din daman aljanu ne za su sa ku hada da yasin dan ku kafirta, tunda su aljanu suna son komi za ka yi, suna son su ga sai sun kafirta ka kafin su biya maka buƙata. To sai su sa ka ka hada da yasin dan su tabbatar ka kafirta, tunda in ka zo ka hada Qur'ani da yasin kai wani abu na sihiri, sun tabbatar da cewa sun fitar da kai daga musulunci, sun kafirta ka. Tunda har ma ka hada da abin nan amfani da Alkur'ani, kamar masu sawa a rubuta Qur'ani da jinin haila, ko su sa a rubuta Qur'ani da najasa, ko wani abu irin wannan. To irin wannan ne sai a sa su a ce ku hada da suratu Yasin. To in sun hada sai aljannun su yadda su biya musu buƙata. To sai a yi ta cewa an wawa ne yasin ya haukace ko yayi kaza yayi kaza. To kaga duka wannan sharri ne, Yasin ba ta haukata mutum, sai dai tsafin da aka yi aka hada da ita yasin din, wannan tsafin shine zai haukata mutum, ba yasin ba. Ita yasin kawai aljanu sun sa a yi a sa ta ne kawai don ka kafirta. To haka wannan wanda zai zo ya ce Alkur'ani ya haukata mutum ba gaskiya ba ne. Sai fa idan mutum ya je ya yi tsafi, tunda masu irin wannan karatu da ake yi na da, irin a zo ana son ana gogayya, ana gogayya ake ce masa na hardan Qur'ani, irin gardi gardi ɗin nan wanda dai ba su damu da ilimin addini ba, su dai ka haddace Qur'ani ka zo kana karatu ana gangaren, ana cewa mutum mai 80, mai 60, mai kaza, wanda suke neman irin wannan matsayin. Akwai wanda suke zuwa su hada da tsafi ma, akwai masu hadawa da tsafi. Akwai wanda ma in ana karatun Qur'ani ana ya kawo allon shi ana karatu, in ka nuna yatsa kai mishi gyara sai yatsan kai ya bushe, sai yatsan mutum ya bushe saboda tsananin tsafi. Ya je ya yi tsafi ya haɗa kai da aljanu. To akwai masu yin irin wannan, sai ya je dan neman karatun Qur'ani ya ga an tsere mishi ko yana son ya yi suna wajen karatu, a ji shi duniya ko ina a ce ya fi kowa har dan Qur'ani, to sai ya je ya haɗa kai da aljanu. To sai aljanun su ce za su taimaka masa, suna son yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai su sa shi ta wulaƙanta Qur'ani, yana majingini da Qur'ani, yana taka Qur'ani, yana kaza, yana wasa da Qur'anin, yana wulaƙanta Qur'anin dan su biya masa buƙata. To kuma aljani ba alƙawari gare shi ba, aljani ba da alƙawari. Haka sai sun ruɗa shi, sun lalata shi, sun jefa shi cikin shirka, sannan ƙarshe su zo su haukata shi. To sai a ce Qur'ani ya haukata mutum, amma Qur'ani bai haukata mutum. Duk wanda ya bi hanyar da ta dace wajen karatun Qur'ani, bai je yayi tsafe-tsafe ba, to ba inda za a yi Qur'ani ya haukata shi. In ma ka ga mutum ya je yayi tsafe-tsafen ya haukace, to tsafe-tsafensa ne suka haukata shi, ba Qur'ani ba, ba Qur'ani ba. Amma a ce Qur'ani ya haukata mutum, wannan maganar danganta haukatarwa da Alƙur'ani ma babban laifi ne, wanda in aka matsa zai iya kai mutum ma zuwa ga ridda. Ka danganta wa Alƙur'ani haukatarwa, ka ce Alƙur'ani yana haukatarwa. Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi don ya hankaltar da mutane, ya dawo da mutane cikin hankalinsu, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya, ya warkar da cututtukan jikinsu da zuciyarsu. Don haka Allah ya saukar da shi, ya ɗora su akan hanyar da za su bi su haɗu da Allah. To kuma sai aka zo ana danganta masa hauka, ana cewa yana haukatarwa. To wannan kalmar tana iya shiga, tana iya kafirtar da mutum ma in mutum ya tsananta faɗinta, ko kuma in ya san me yake faɗa ba tare da ya ji ne ana faɗa yana faɗa ba. Don mutum zai iya faɗawa kafirci, amma shi ba za a kafirta shi ba saboda jahilci ko kuma saboda takalidanci ko saboda tawili ko wani abu irin wannan. Wanda wannan bayani game da Alkur'ani ya haukata mutum, na yi bayanin A karatunmu na Alfurqan, amma ya dan juma, karatun da muke na Alfurqan bain awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaitan, na yi wannan magana, na yi wannan magana. Da haka inda kuna bibiyar karatuttuka duk da ku yi ta jin irin wa'annan bayanan muna kawo su. Ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, kuskure ne ka dangana haukatarwa ga Alqur'ani. A ga mutum yana tafiya yana karatun Qur'ani ya haukace, a cikin Qur'ani ne ya haukata shi. Ni da kunne na na taba jin wata ta faɗi wannan, da kunne na na taba jin wata ta faɗi wannan. To ana samun masu faɗar wannan sosai sosai, a ce Alƙur'ani yana taɓa mutum, ko a ce taɓin Ƙur'ani ne, ko a ce karatu ne ya haukata shi. Akwai masu faɗa, wani ma bai faɗan Ƙur'ani sai dai ce karatu ne ya haukata shi, ko karatu ne ya taɓa shi, taɓin karatu ne. To in ka ji ana cewa taɓin karatu ne ko karatu ne ya taɓa shi, ba wani karatu ake nufi ba, Ƙur'ani ake nufi, Ƙur'ani fa ake nufi. Kuma wallahi wannan babban magana ce, babban magana ce da za ta iya fitar da mutum daga musulunci. Za ka mutane su yi taka tsantsan da dangana wa Alƙur'ani irin wa'annan abubuwa, ce Alƙur'ani yana haukatawa, Alƙur'ani yana kaza, Alƙur'ani yana kaza. Ta ko wa'annan abubuwa bai kamata ba. Alƙur'ani bai kamata a danganta masa wani abu ba sai alkhairi. Alƙur'ani alkhairi ne, Allah ya saukar da shi don ya zamo alkhairi a gare mu. Ka ɗauka ka karanta ka yi aiki da shi. In baka yi aiki da shi ba ya zamo yankan hujja a kanka, ya zama yankan hujja a kanka. Wannan shine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar sa ta biyu yana tambaya akan hukuncin addu'a da mutane suke yi. Idan mutum zai yi addu'a sai ya ce, ya Allah, idan abu kaza da nake son yi alkhairi ne ka tabbatar da shi, idan kuma sharri ne ya Allah ka canza shi, ka musanya shi ya koma alkhairi. To tambayar sa a nan, shin wannan addu'ar ya dace mutum ya yi ta da wannan salon? Amsa akan wannan, ba a samu a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ya yi addu'a da irin wannan salon ba, da irin wannan siga ba, cewa Allah idan abin da nake so sharri ne Allah ka canza shi ya koma alkhairi. Ba a samu wannan daga manzon Allah ba, kuma ba a samu wannan daga salaf magabata na ƙwarai da suka gabata ba. A taɓa samun wani magabaci da ya roƙi Allah da irin wannan addu'ar ba, ce abin da nake so ɗin nan in sharri ne Allah ka maida shi alkhairi. Ba a samu wannan sigar addu'ar daga annabi ba, kuma ba a samu daga magabata salafus salih wanda suka gabata ba. Abinda aka samu daga manzon Allah shine addu'ar istikhara. Allahumma in kana khairan faqdurhu li wa yassirhu li summa barik li fihi. Idan wannan abin da nake so alkhairi ne, ya Allah ka kaddara min shi kuma ka sauƙaƙe min shi kuma ka sa min albarka a cikinsa. Wa in kana sharran fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadur li alkhaira haythu kana summa raddini bihi ko summa ardini bihi. Ya Allah, wannan abin da nake son yi idan sharri ne to ka karkatar da ni daga gare shi, shi ma ka kawar da wannan abin daga gare ni, sannan ka kaddara min alkhairi a duk inda yake, sannan ka gamsar da ni, ka yardar da ni da shi. Amma cewa shi wannan abin dai Allah ya canza shi ya koma alkhairi, ko in sharri ne ya canza shi ya koma alkhairi, ba a samu addu'a da wannan sigar daga annabi ko kuma magabata ba. Sannan kuma abin da ya dace ga wanda zai yi addu'a ya kasance addu'arsa addu'a ce ta kaskantar da kai, ta nuna buƙatuwa zuwa ga Allah, ba addu'a ta nuna kwaɗayi na abin da kake guri ba. Ka nuna wa Allah kai abin da kake gurin nan dai shi kake so, ko ta halin yaya Allah ya yi maka shi, ko da sharrin ne ya maida shi alkhairi. To wannan kuskure ne. Sannan mai irin wannan kaga yana mantawa da faɗin Allah ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Akwai tsammanin ku ki wani abu, wato ku ki wani abu alhali alkhairi ne gare ku. Akwai kuma tsammanin ku so wani abu alhali wannan abun sharri ne gare ku. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Haka in ka yarda cewa Allah shine ya san abin da ya fi dacewa da kai, kamar yadda ya halicce ka yi maka suran da kake da ita ɗin nan ba tare da ya shawarce ka ba, to haka kuma ya fi ka sanin me ya dace da kai. In ka san haka to kamata ya ka ba wa Allah zaɓi cikin al'amuranka. Amma dagewa ka doge akan abin da kake so, kai lalle Allah ya sa ya tabbatar maka da shi, kai ko da ma sharrin ne ya juya shi ya koma alkhairi, to ya saba wa kamalu tafwidi lillahi ta'ala, wato ya saba wa kamalar fawwalawa ga Allah. Shi bawa so ake ya zama yana da cikakkiyar fawwalawa ga Allah. To amma in ka nuna wa Allah ni ga zaɓi na, kuma Allah abun ko da ba daidai ba ne juya shi ya koma daidai, to baka fawwala ma Allah lamarinka ba. Da haka wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Hujja da wasu suke yi da hadisin manzo Allah da yake cewa la yarudul qada'a illa du'a, Ba abin da yake mayar da kaddara sai addu'a. Ba wai hadisin yana nufin wato idan mutum ya yi addu'a, addu'ar tana canza sharri ya koma alkhairi ba. Ba haka hadisin yake nufi ba. Abin da hadisin yake nufi, addu'a takan zamo sababi daga cikin sabubban da suke bayar da kariya daga bala'i a lokacin da sabubban bala'in suka kullu. Ga sabubban bala'in sun kullu, to addu'a takan zamo dalilin samun kariya daga wannan bala'in. Amma ba wai tana nufin sharri, abin da Allah ya kaddara na sharri, to ko da sharri, wato sharri ne ya juya maka shi ya maida maka shi alkhairi. Da haka dai wannan yana daga cikin abin da malamai suke kira al-i'tida'u fi du'a, wato ta'addanci a cikin addu'a, ƙetare iyaka a cikin addu'a da ya kamata mutane su kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi kuma wannan yana tambaya akan wai menene hukuncin man da mata suke shafawa, wasu ma har da maza suke shafawa don su canza fatar jikinsu. Mutum yana baki sai ya ta shafa mai sai kaga ya koma fari. Wai menene hukuncin wannan mai da ake shafawa? Amsa akan wannan haramun ne, haramun ne. Wannan shine amsar. Da haka dukkan wani abin da mutum zai shafa ya canza halittar da Allah ya masa, wannan haramun ne. Da haka wannan yana daga cikin canza halittar Allah da shedan ya yi alkawari zai sanya 'yan adam su riƙa yi, wanda kuma ya cika alkawarinsa. Zaka samu da yawa daga cikin 'yan adam yau zaka samu suna yin wannan, musamman mata, musamman mata. Sannan kuma ko ba a shari'ance ba, a hankalce ma, a likitance ma, wannan abin ba daidai ba ne. A hankalce za ka ga wanda da fari ne, da baki ne, ka san shi baki, sai ka ga yau ya koma fari. To kaga wannan hankalinka zai baka wani abu. Bayan wannan kuma duk wanda yake shafa wannan mai din, to za ka ga in ya kusanto ka ba ya da iska mai daɗi. Ko namiji ko mace, duk wanda yake shafa wannan mai din wanda yake mai da mutum fari, za ka ga wari yake yi. Shi yasa za ka ga ya sa turare, ya sa menene, amma duk da haka in ya ko mace ce in ta gitta sai ka ji warin wannan abin da take shafa. In kuka shiga mota tare da tana cikin motar tare da ku, kun haɗu da matsala. To kaga wannan shine illar, kaɗan daga cikin illar wannan. Kawai ka zama cikin mutane kana wari. Sannan a likitance, likitoci sun nuna duka wannan bai kamata ba, musamman ga mata har da mazan ma. Idan mutum ya ji ciwo aka to aka ce za a yi masa ɗinki, sai zama babu fata a jikinsa, domin wannan mai ɗin yana kankare asalin fatan ne. Haka yanzu babu fatar da in an yi ɗinki za ta riƙe zaren. Ga mace ta haihu an yi mata fashi, ya zama kuma in ba hali a yi mata fashi, in aka mata fashi ya zama kuma in aka ɗinke zaren bai tsayawa. Kaga wani mutum ya jefa kansa cikin larura. Wata ma idan ta shafa sai man ya zama bai karɓe ta ba, sai ya mata wani fatsi-fatsi, sai ta zama ita ma wata ash'asa agabar haka, ga ta nan wata kala, wata kala kala. Haka zaka gani wasu suna da yawa, yana cutar da mata. In kana duba social media din zai ga an turo hoto wata mata ta shafa ya mayar da ta wata kala. To abin da yake cutar da mutane irin wannan, mutane bai kamata suna amfani da shi ba.